Wannan tafsiri na wannan masallaci. Amma za a yi da wayanda Allah subhanahu wa ta'ala da sunayensu na kusa za a gabatar, waɗanda Akwai mai girma hakimin da Sarkin Ruwan Zazzau, Alhaji Tahir Mahmud, hakimin Tudun Wada, wanda kuma kujera biyu ne da ita a wannan wuri, kuma yana wakiltar mai martaba Sarkin Zazzau, Ambassador Ahmad Nuhu. Sai Alhaji Yusuf na Daba Cincin, sai Sheikh Sani Yakubu Zaria, Modibban Zazzau, sai Alhaji Abdullahi EGS, Dr. Usman Dangarba, Alhaji Yahaya Ibrahim AYI, sai akwai daraktan agaji na ƙasa, Injiniya Mustapha Imam Sitti, akwai kuma shugaban ƙungiya na jihar Kaduna, Malam Adamu Ibrahim, akwai daraktan agaji na jiha shi ma, Malam Muhammad Awal Abdullahi, sai akwai national members, akwai Alhaji Abdullahi Magaji tun kashin Zazzau, sannan akwai Alhaji Ibrahim MD, da kuma sauran bayan Allah waɗanda lokaci ba zai ba da ambace su ba. Muna kowa fatan alkhairi da kuma godiya da samun isowa wannan wuri don buɗe wannan tafsiri. Sai abin da ke gaba shine jawabi na shugaba, wanda ni mai magana zan karanta a madadinsa, wanda gashi nan za a raba domin a ji saƙonnin da ke ciki. Jawabin shugaban Jama'atu Izalatul Bid'a wa Iqamatus Sunna ta jihar Kaduna wajen buɗe tafsirin Ramadana na bana, 2 ga watan 9, 1442, wanda ya daidai da 14 ga watan 4, 2021. Da sunan Allah mai rahama mai jin. Dukkan yabo da godiya sun tabbata ga Allah. Muna gode masa, muna neman taimakonsa, kuma muna neman gafararsa. Muna neman tsarin Allah daga sharrin kawunanmu da munanan ayyukanmu. Wanda Allah ya A matakin jihar Kaduna na matuƙar farin cikin gabatar da takaitaccen bayani game da muhimman aikace-aikacen da ta gabatar a shekarar da ta gabata zuwa bana ƙarƙashin kwamitocin da ke ƙarƙashinta kamar haka. Kwamitin marayu. Kuɗi. Ƙananan hukumomi sun samu nasarar tara zunzurutun kuɗaɗe naira 27,598,761, yayin da kwamitin marayu na jiha ya tara jimilla a naira 26,342,106, wanda in an haɗa miliyan 53 kenan da dubu ɗari tara da arba'in da ɗari takwas. Sutura, yadi na maza 4,117, kwamiti kuma ya sayi dila yadi bakwai. Sai kayan mata 8,669, kuma kwamiti ya siya dilar atamfa guda 10. Hijabai guda 89, sarƙa da ɗan kunne 278, takalma ƙafa 44, buhunan masara 527 da rabi, buhunan gero 83, buhunan shinkafa 545, sa'annan kwamiti ya sayi buhu 450, buhunan dawa 67, buhunan siga 19, buhunan gishiri 21, taliya da makaroni katan 86, man gyaɗa 25 lita guda 10. Sai wannan shekaran saniya ɗaya aka samu nasarar yanka. Waɗanda suka amfana a shekarar da ta gabata, marayu 54,168 suka amfana, a yayin da gajiyayyu 1,305. Ɓangaren ilimi, kwamiti ya biya wa marayu 39 kuɗin jarabawan ƙarke ta IJMB a Kadpoly, waɗanda wani bawan Allah ya yi musu rijista bara a kan kuɗi naira 550,000. Islamiyya, ɗalibai 894. Primary stroke secondary, ɗalibai 1,864. Gaba da secondary 43. Sannan an biya kuɗin WAEC da NECO na ɗalibai 50. Kwamiti na marayu ya ba da tallafin kuɗi. A yanzu adadin marayu ya kai 120, kuma sun fito ne daga duka makarantar ta samu nasarori kamar haka: Ƙarin ginin azuzuwa guda biyu, famfo tuƙa, ƙarin makaranta ₦853,500, buhunan abinci katan 10, omo katan 10, gadaje 200, katifu matasai 100, kujerun ɗalibai mai ɗaukar yara uku uku, kujerun malamai da tebura. Tallafin rashin lafiya, marayu 1,807 suka amfana da wannan tallafin. Aurar da marayu, marayu 52 kwamiti ya tallafa wajen aurar da su a faɗin jihar Kaduna. Koyar da sana'o'i, kwamiti ya yi nasarar ɗaukar nauyin koya wa marayu 27 sana'o'i daban-daban. Kwamiti ya ba da gudunmawar injin markaɗe ga wata uwar marayu.
Kwamiti ya yi nasarar gyara gidajen marayu 17 da suka zube a daminar da ta gabata. Ƙalubale da kwamitin ke fuskanta. Sakamakon adadin marayu da ke ƙaruwa zuwa yanzu, marayun kwamiti sun kai kimanin 70,000 ne kwamiti ya yi wa rajista, don haka kwamiti na ƙara roƙon al'umma na marayu kimanin 70,000 ne kwamiti ya yi wa rijista, don haka kwamiti na ƙara roƙon al'umma su ƙara taimaka. Kwamiti ya tsara aikace-aikace don ƙarin samun hanyar da za a taimaka wa marayu kamar haka: haɓaka aikin noma domin samar da tallafin abinci. A bana kwamiti ya yi nasarar sayan gona a Zaria don fara aikin kiwon kifi da kaji a kan kuɗi naira miliyan 3. Kwamiti na da buƙatar motocin aiki da na neman kuɗi, faɗaɗa koyar da ƙananan sana'o'i ga marayu a lunguna da saƙunan ƙananan hukumomin jihar Kaduna. Akwai buƙatar gina ɗakin kwanan ɗalibai na maza da na mata a makarantar marayu da ke Kafin Allah Gaba. Ƙarin katifu na ɗalibai da masu kula da su, samar da wutar lantarki a azuzuwa da wurin kwanan ɗalibai, wurin koyar da sana'a. Kwamitin da'awa. Kamar yadda mafi girman aikin wannan ƙungiya shine karatu da karantarwa, ƙarƙashin wannan kwamitin ƙungiya ta sami cimma nasarori masu yawa, amma ga kaɗan daga ciki. Gabatar da muhadarori da darussa a majalisun ilimi da masallatai a lokuta daban-daban. A ƙarƙashin wannan kwamiti an samu gina masallatai na Juma'a da makarantun koyar da addini masu yawa. 2,370. An samu adadin ƙarfafa gwiwa, wanda kuwa bai ji an ambaci sunansa ba, to Allah mai karɓar ayyukan bayi ya san da shi. Allah ya karɓa mana duka, amin. Ga kaɗan da su. Akwai Kaduna, Malam Ahmad Nasir Ahmad El Rufai. Akwai mai girma Dr. Abdullahi Magaji, gwamnan jihar Kano. Akwai Alhaji Yahaya Ibrahim AYI Club. Akwai Alhaji Hayatu Atiku. Akwai Alhaji Abdullahi Idris ETS. Akwai Alhaji Sani Dauda ASD Motors. Akwai Alhaji Ahmad Rufai Wazirin Faki. Akwai Alhaji Abdullahi Haladu QS. Akwai Injiniya Mansur Ahmad. Akwai Alhaji Lawal Lauham. Akwai Badar Nabi Foundation Kaduna. Akwai Alhaji Jamilu Usman Kasuwar Bacci. Akwai Hajiya Ummul Kairi Kashin Bukar Shatima. Akwai Hajiya Hafsa Bala Japan. Akwai Hajiya Fatima Abdulkadir Ahmad. Akwai Alhaji Hambali Al Faruk. Akwai Alhaji Musa Shehu Yaro Maradi. Alhaji Abdullahi Abdulmalik Dikki Matawallen Dikki, da waɗanda suke ba mu gudunmawa ta asusun ajiya da bankuna. Sai a ƙarshe, saƙon ta'aziyya. Ina amfani da wannan dama da in ƙara gabatar da saƙon ta'aziyyarmu ga shugabanmu Dr. Abdullahi Bala Lau tare da 'yan majalisarsa da dukkan al'umman musulmin jihar Kaduna da shugabanni na wannan ƙungiya ciki da wajen jiha na babban rashi da muka yi na jajirtaccen shugaba kuma uba a wannan ƙungiya, shugaba Alhaji Muhammad Tukur Isa, wanda rasuwa a watan 12 na wannan shekarar da ta na wancan shekara da ta gabata, tare da kuma shugaban kwamitin tattara kadarorin ƙungiya Abdullahi Richiba. Allah ya ji kansu, ya gafarta musu, Ya yafe musu kurakuransu, amin. Muna jaddada ta'aziyar mu ga shugaba Dr. Abdullahi Bala Lau tare da babban sakataren wannan ƙungiya, Sheikh Dr. Muhammad Kabiru Haruna Gombe, na rashin mahaifiyarsa kuma uwa gare mu. Allah ya ji kanta, ya gafarta mata, ya yafe mata dukkan kusakuranta, amin. Sakon ta'aziyya ga manyan sarakunanmu da Allah ya karɓi rayukansu: mai martaba Sarkin Zazzau Dr. Alhaji Shehu Idris, mai martaba Sarkin Lere Brigadier Janar Garba Muhammad Lere, mai martaba Sarkin Kauru Alhaji Jafar Abubakar. Muna yi wa shugabannin ƙungiya na ƙasa ta'aziyyar rashe-rashen da aka yi na wasu daga cikin shugabanni da 'ya'yan wannan ƙungiya a faɗin wannan ƙasa da Afirka da baki ɗaya. Allah ya gafarta musu, amin. Wannan ba zai kammalu ba sai na gabatar da godiya ta musamman ga shugaba na ƙasa Sheikh Dr. Abdullahi Bala Lau da babban sakataren ƙungiya na ƙasa Sheikh Dr. Muhammad Kabiru Haruna Gombe da kuma Alarama Ahmad Suleiman Ibrahim Kano bisa jajircewarsu wurin gudanar da da'awa. Daga ƙarshe, muna godiya ga dukkan shugabannin ƙungiya, malamai masu tafsiri da jan baki a faɗin jihar Kaduna, Nisa'u Sunna jihar Kaduna, ƙungiyar matan Raula, ƙungiyar Sabic Women Charity Foundation, 'yan agaji, kwamitin masallaci, jami'an tsaro, JNI, Hattara, 'yan jaridu, FRCN, DITV Alheri Radio, Manara TV, Freedom Radio, Liberty TV, Sunna TV, Nagarta Radio, Vision FM da kuma social media da sauransu. Allah ya saka wa kowa da alkhairinsa, amin. Alhaji Adamu Ibrahim, shugaban Jama'atu Izalatul Biɗa wa Iqamatus Sunna na jihar Kaduna. To, abu na ƙarshe shine gabatar da malam domin fara tafsiri, wanda zan yi amfani da wannan dama Sheikh Adamu Ibrahim ya zo don ya gabatar da malam domin buɗe tafsirin bana.
أعوذ بالله السميع العليم من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. والصلاة والسلام على أشرف الأنبياء والمرسلين، سيدنا ونبينا ومولانا محمد وعلى آله وأصحابه وذرياته ومن دعا بدعوته إلى يوم الدين. أما بعد، السلام عليكم ورحمة الله تعالى وبركاته. Muna yi wa Allah subhanahu wa ta'ala godiya wanda ya ba mu aron rai da lafiya, ya ba mu ikon halartar wannan tafsiri da ake gabatarwa a wannan masallaci mai albarka, wanda babban malaminmu Sheikh Muhammad Kabiru Haruna Gombe ke gabatarwa a dukkan shekara. Muna fata Allah subhanahu wa ta'ala ya ƙara wa malam lafiya, ƙara masu jajircewa wurin tafiyar da harkar da'awa. Ba zan tsawaita ba saboda lokacin gabatar da malam don ya ci gaba da gabatar da tafsir a wannan karo. Allah ya saka mu kowa da alheri. Wassalamu alaikum wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuh.
A wannan ta kyamara ne. Wannan kyamara ne.
Wannan ita ce gaba ɗaya.
Wannan
أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم.
وجدنا ما وعدنا ربنا حقا. ما وعد ربكم حقا. قالوا فأذن مؤذن بينهم أن لعنة الله على الظالمين. الذين يصدون عن سبيل الله ويبغونها عوجا وهم بالآخرة كافرون. وبينهما حجاب. وعلى الأعراف رجال يعرفون كلا بسيماهم. ونادوا أصحاب الجنة أن سلام عليكم. لم يدخلوها وهم يطمعون. وإذا صرفت أبصارهم تلقاء أصحاب النار قالوا ربنا لا تجعلنا مع القوم الظالمين. ونادى أصحاب الأعراف رجالا يعرفونهم بسيماهم قالوا ما أغنى عنكم جمعكم وما كنتم تستكبرون. أهؤلاء الذين أقسمتم لا ينالهم الله برحمة. ادخلوا الجنة لا خوف عليكم ولا أنتم تحزنون. ونادى أصحاب النار أصحاب الجنة أن أفيضوا علينا من الماء أو مما رزقكم الله. قالوا إن الله حرمهما على الكافرين.
أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. إن الحمد لله نحمده ونستعينه ونستغفره ونعوذ بالله من شرور أنفسنا وسيئات أعمالنا. من يهده الله فلا مضل له ومن يضلل فلا هادي له. وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له، وأشهد أن محمدا عبده ورسوله. يا أيها الذين آمنوا اتقوا الله حق تقاته ولا تموتن إلا وأنتم مسلمون. يا أيها الناس اتقوا ربكم الذي خلقكم من نفس واحدة وخلق منها زوجها وبث منهما رجالا كثيرا ونساء، واتقوا الله الذي تساءلون به والأرحام إن الله كان عليكم رقيبا. يا أيها الله وقولوا قولا سديدا يصلح لكم أعمالكم ويغفر لكم ذنوبكم، ومن يطع الله ورسوله فقد فاز فوزا عظيما. أما بعد، فإن أصدق الحديث كلام الله، وأحسن الهدي هدي محمد صلى الله عليه وسلم، وشر الأمور محدثاتها، وكل محدثة بدعة، وكل بدعة ضلالة، وكل ضلالة في النار. إخواني وأخواتي في الله، السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. Ina mai farawa da godiya ga Allah madaukakin sarki wanda cikin rahamarsa da tausayinsa da amincewarsa ya nuna mana wannan rana da muka buɗe wannan tafsiri a kuma wannan wata mai albarka.
Mun yi ƙoƙari ya zama mun buɗe tafsirin jiya ne ga wata, amma saboda kaca-kacatu da suka yi yawa ban samu ƙwato kaina da wuri ba. Shekaran jiya na baro Gombe zuwa Kano. Na shigo Kano da daddare, amma a cikin daren da gaba abin da zan yi a Kano. Washe gari jiya na shigo nan Kaduna, na bi ta masauki, sannan na wuce birnin tarayya Abuja. Na je can ɗin ma akwai ɗaure-ɗauren da ya kamata a yi. Domin na taho da iyalai daga can, sai da na samu tasowa daga Abuja. Na yi magana da Alarama, ya ce alhamdulillah ga shi har ya shigo Kaduna. Wannan ya sa sai yau 2 ga wata muka samu buɗe wannan tafsiri. To muna addu'a Allah madaukin sarki ya sa wa abin da za mu karanta albarka. Kullum nakan gaya mana cewa idan Ramadan ya zo, ba garanti ne cewa za ka ga Ramadan na baɗi ba. Don Allah ya raya mu mun ga wannan wata, ba mu da garantin ma za mu ga ƙarshen watan. Balle me? Balle Ramadan na shekara ta gaba. Bara jawabin da aka yi na shugaba na jiha, an karanta mana jawabin shugaba Tukur Isa ne, kuma shi ne ya ƙaddamar da ni na fara tafsiri. Yau kuma gashi Allah ya karɓi wa? Allah ya karɓi Tukur Isa. Yau ba shi ne wanda ya gabatar da ni ba. Yau kuma wa ya gabatar da ni? Ha? Shi Alhaji Adamu Ibrahim, sabon shugaba, ne gabatar da ni. Ina Tukur Isa? Yana kabari. Yadda ka ji mu ambatan nan, haka za a zo ta a zauna nan za a yi tafsiri, a ce ina Kabiru Gombe, a ce yana kabari. Wata ina Alarama Ahmad Suleiman, a ce yana kabari. Wannan kaɗai ya isa ya gwada mana babu mai dawama a wannan doron ƙasa. Amma mu taya su murna, sun cika rayuwarsu da aiki na alkhairi. Kuma mu shaidar da za mu bai wa Allah, abin da muka gani da idanunmu, sun mutu akan aƙida kuma sun mutu akan sunna. Wannan abu ne da ya kamata a yi wa Allah godiya a kan shi. Muna garin Katsina, mun gabatar da wasu aikace-aikace na ƙungiya, har da alarama da shugaban ƙungiya na ƙasa. Muna shirye-shirye za mu wuce Kebbi. Mun yi bukin na jirgi, za mu bi jirgin ƙarfe 2 daga Katsina zuwa Abuja, sannan mu yi linkin ɗin jirgi daga Abuja zuwa Kebbi. Muka samu labarin rasuwar Alhaji Tukur Isa. Allah ya gafarta musu. Wannan ya sa shugaba ya raba tawagar biyu, shi da wata tawagar ya kamo hanya zuwa Kaduna domin jana'iza. Ni kuma da su Farfesa Abdullahi Sale Pakistan da su Alarama, ya ce mu kuma mu rintima mu nufi Kebbi mu je wancan aikin ne, kada a dakatar. Izala ce, ba a dakatar da aiki, a je a ci gaba da wancan aiki ne. Wannan sati da Allah ya karɓi Alhaji Tukur Isa, manyan mutane a wannan ƙasa Allah ya karɓe su, ciki akwai Alhaji Usman Faruk, tsohon gwamnan jihar Sokoto. Tun lokacin Sokoto da Zamfara da Kebbi da jihar Neja, dukansu jiha ɗaya ne. Tun a wannan lokacin ya zama gwamna. Yana cikin almajiran Shekar Mahmud Gumi. Allah ka lulluɓe kabarinsa da rahama. A wannan satin ne Allah ya karɓi rayuwar dattijo kuma uba cikin iyaye a jihar Gombe, wato Sanata Sa'idu Garkuwa. A wannan satin Allah ya karɓi rayuwar shi. Mai girma Birbin Gombe dattijo ne da yana yi wa al'umma hidima, mutumin kirki. A wannan satin shi ma Allah ya karɓi rayuwarsa. Haka aka ci gaba da tafiya. Muna nan kuma sai ga rasuwar Rula Malam Ibrahim Jiba. Kullum.
muka zo na wajen tafsiri, da yana raye da watakila muna nan zaune tare da shi. Duk kadarar Izala ta jihar Kaduna, shine shugaban kwamitin da ke lura da ita. Shi ma Allah maɗaukin sarki kan rayuwar shi. Ashe ba nan za ta tsaya ba, sai ga uba masoyi, dattijo, mai martaba Sarkin Zazzau, sai ga shi Allah maɗaukin sarki ya karɓi rayuwar shi. Mun tunkari Ramadan, muna "Allahumma ballighna Ramadan", sai ga mai martaba sarki, shi ma Allah ya karɓi rayuwar shi. Allah ka gafarta musu baki ɗaya. Allah ka lulluɓe kaburburan su da rahama. Mu kuma Allah ka sa wayannan rashe-rashe su zama wa'azi zuwa gare mu. Kuma mai martaba Sani Babu Sarkin Zazzau, tun lokacin da aka rasa shugaba wanda Allah ya kaddara cewa shi ne mai martaba Sarkin Zazzau, Alhaji Ambasada Ahmad Nuhu Bamalli, Allah maɗaukin sarki ya kuma danka gama wannan jagoranci a gare shi. Ya Allah, kamar yadda ka taimaki marigayi sarki, Allah shi ma ka taimaki. Ya Allah, kamar yadda marigayi sarki ya gudanar da sarauta ya gama cikin daraja da mutunci ga al'ummarsa, Allah, wannan sabon sarki shi ma ka tsare masa mutuncinsa har ya ƙarshen rayuwarsa. Allah ka sa wa jagorancinsa. Allah ka haɗa kan al'ummar wannan ƙasa a sanadiyar wannan jagoranci daga ɗan.